Ku danna mana alamar liking, subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun saki sabon bidiyo.
Idan Buhari ya gama ƙa'idojin mulkin shi, in tuni za a bi, za a yi shawara da ni, akwai buƙata a ƙara masa ko shekaru 4 ko 5, saboda abubuwan da ya turo su gaba yanzu ya kammala. Amma fa ni wannan tumi kenan, amma na san abin da na gani idan na fito da shi mutane suka gani, to su ma za su hau kan wannan layin. Sunana Dauda Adamu, wanda aka fi sani da Rarara. Ni kuma an haife ni a garin Kahutu, Ɗanja Local Government, jihar Katsina, a cikin Najeriya. Na fara waƙa ina ganin shekara 14 kenan ko 15. Dalilin da nake ma yasa nake ma shugaban kasa Muhammadu Buhari waƙa, ko kuma Janar Muhammadu Buhari waƙa, ko kuma Malam Muhammadu Buhari waƙa, abu ɗaya ne ko biyu. Tun da nake ɗan ƙarami, ɗan ƙarami kamar haka ake cewa Buhari ne mai gaskiya. Har yanzu ba a ce min daga Buhari wani ba. Da an samu wani an ce a'a ga kishiyar Buhari, ai Buhari ne, a'a ai daga Buhari hewa a gaskiya, to wallahi da yanzu na kama wancan layin, ko kuma na jinjina in ga a'a wanne yafi nauyi. Dole zan yi haƙuri idan Buharin ya fi, ka gane, ko da an ce ga kishiya. Saboda an ce kishiya da kishiya, ko kai da kake auren su, wanda ya fi kyautata ko kuma wanda ya fi yin abin da kai kake buƙata, ko kuma wanda ya fi kallon abin da ke kallo shi ne naka. To ni ina ɗaukan Muhammadu Buhari a matsayin wani abu, ba wai na yi Muhammadu Buhari don ya bani wani abu ba, ba na yi shi don in samu kuɗi ba, ba na yi shi don in samu mukami ba, na yi shi don yana kishin ƙasata. Kuma tun da nake ɗan ƙarami shine na bin, tun na ɗan ƙarami har yanzu nan, yanzu na kai mai aikata na mai aikata na tafi mai aikata 40 nake dosa. Har yanzu nan ba a taɓa cewa ga kishiyar Buhari ba, daga Buhari a gaskiya hewa ne. Har yanzu idan ka ce waye mai gaskiya a Najeriya, shi kaɗai ɗin nan dai shine mai gaskiyar. Wallahi wannan shine dalilina. Na yi wa Buhari waƙa ta kai 66. E, bakan damiyar waƙar ita ce wannan wadda ake cewa ma "Sai Baba Buhari mai gaskiya, sai Baba Buhari kuma ni kiɗan janaral", wadda muka zo muka yi revolution da ita lokacin da muka yi. Amma akwai waƙar "Masu Gudu su Gudu", kowa ya fi sani na da ita. Ita waƙar tana tafiya da tsarin ya da lokacinta ne. Kasan kowace waƙa gaba take kalla, shine sai a saurari abin da kake faɗa. Ana yin waƙar "Masu Gudu su Gudu", wasu muna cikin kamfen muna ta kiran mutane su zo su kalli gabas, su ƙyale yamma, su kalli kudu, duk dai mu zo mu haɗu mu yi wani abu mu kalli Najeriya tamu. Akan mu muna kyauta zato muna kallon Buhari ne mafita, shine zai iya taimakon Najeriya. Su kuma sai suke cewa ai mun cika kauɗi, mun cika menene, saboda haka idan sun ci zaɓe sai dai mu bar ƙasar nan. To da muka ci zaɓen sai na ce to masu gudu su gudu. Sai abin ya juya kuma a ga wancan tsarin, sai aka ce in ka san kai sata amma fa in ka san kai sata ha gudu, ka gane? Shi da ake cewa ku bani kiɗan janar a sama, ka gane? Bari ba Buhari yake a sama. To wannan da ita ce tarihin waccan waƙar, tana da tarihi. Wannan kuma tarihin shine nata. Kuma ita waƙoƙin da muka yi in ka duba suna bin layi ba layi ne. Na yi mai malfa ya karaya, na yi mai aka ɗaga wuka ɗaga, na yi duka yanda suke tafiya da siyasar haka muke tafiya da waƙar, saboda abin a jinin mu yake. Kakkace wai ko abin a baki muke faɗa, a'a, kai in kana jin waƙar ko kana kallon abin da muke faɗa, daga zuciyar mu yake fitowa. Abin da yasa na ce 'yan Najeriya talakawa masoya Buhari, ba zan ƙara yin waƙa ba sai sun bani, sai aka su za su biya kuɗin waƙa. Saboda wancan waƙar da na shugaban ƙasa ni ba biya na yi ba, ba kuma shugaban ƙasa ne ya ce a'a ka je ka mun waƙa ba. Ni ne na ga ya cancanci in ma Buhari waƙa a zaɓe saboda ƙasata. Ma'ana in ce ko dan 'ya'yana, dan jikokina, ko dan ni kaina, ko da ni ba riska ba, tunda ni na iya tsalle tsalle nan, to ko to su kuma yaran in ban musu me aka ce abin da zai iya taimakon su. To na yi Buhari saboda wannan. To wannan karin da muka zo, masu adawa suke cewa ai yanzu farin jinin Buhari ya dishe farin. Nace to a'a, bari in nuna musu shi wannan Buharin baya canzawa a yanda yake. Duk kodewar ƙarfe sunan shi ƙarfe.
Na ce ni ba zan ƙara yin waƙa ba sai in masoya Buhari sun fito sun nuna suna nan, sun bani kuɗi da kansu. Tunda wancan karan ma wani in ne waƙar za ka yi mamaki, ɗauko 5,000, 10,000 ya zo ya bani, ya ce saboda Buhari na baka. Shi wannan 5,000 ɗin da ya bani shi bai da ita fa, ka gane? To haka na ce, to shi sa ni ce wannan. Kuma alhamdulillahi da muka zo muka yi wannan, mutane sun gane wane ne Buhari. Saboda in ka fuskanci abin da aka samu, abin da mutanen suka yi cincirin do a kai, in banda ma mun ce a dakatar, alhamdulillah mun ga nuna makiya kuma kowa ya shiru. Wannan cewa aka yi daman har 'yan jarida ma sun taso ce yanzu in faɗa abin da aka samu. To akwai wani tsare-tsare ko kuma wasu dokoki da suka hana in zo in faɗi me aka ce adadi, dan muna cikin abin aka ce wannan ai tun da me aka ce mutane sun amsa amo, saboda nema ake a fi karfinsu akan abin hannunsu. Abin hannunsu me abin hannunsu shine wani shugaban kasan. Su ba su da kowa, ba su da komai sai Buhari, ka gane? Saboda haka to sai aka nuna musu me aka ce abin ya fi ƙarfin su. To shine suka fito kuma suka nuna, sai kawai aka ce to wannan a dakatar da wannan abun, kuma ba sai an zo an faɗi ga abin da aka yi, ga abin da aka yi ba. Idan Buhari ya gama ka'idojin mulkin shi, in tuni za a bi, za a yi shawara da ni, akwai buƙata a ƙara masa ko shekaru 4 ko 5, saboda abubuwan da ya turo su gaba yanzu ya kammala. Amma fa ni wannan tumi kenan, amma na san abin da na gani idan na fito da shi mutane suka gani, to su ma za su hau kan wannan layin. Ni ina ganin idan ba kafin Buhari ya kai ƙarshen wayannan shekarun da suka rage masa, watannin da ya rage masa, 'yan Najeriya iri na iri na, abin da na fito na gani idan na ci gaba da fito da shi ana gani, to mutane za su ƙara wa Buhari shekara 4 da kansu, ko ɗan majalisa ko sanata ko kana so ko baka so, tunda talakawa ne suke yi, za su ƙara masa dan su mori wancan abin da ya fara. Kuma ba yana nuna wai idan ma Buhari bai samu wancan damar ta ƙarin ba, ba yana nuna Rara bi me aka saya lokacin da Rara zai gama waƙa, lokaci ne zai nuna Rara ya gama waƙa.